Kashi na 13. Muna zuwa station na ga Mrs. Julie da kuma Mr. Laurent, biyu daga cikin waɗanda nake kula musu da karnukansu. Nan na gane abin da ya faru. Ko dai wani abu ya faru da su Titiɓiri ko kuma an sace su, shine suke zargina. Yanzu dai an tafi kiran wanda zai zo ya fassara musu bayani na da Faransanci. Ina ji ana faɗin za a kira FK Uban Doma, hanjina suka kaɗa. Dama a bayan idonsa nake wannan aikin, gashi yanzu zai sani. Na san ba za mu wanye da kyau ba idan ya zo. Babban matsalar ma shine kar ya maida ni Najeriya tun kaka bata dawo ba. To wai meye laifina ne a nan? Abinci fa kawai na bawa karnukan nan suka ɓarke da gudawa, amma yadda Turawan nan suke ta kururuta lamarin nan sai ka ce na yi kisan kai. Kai ku tsaya, cikina yana ƙurururu. To ya zan ce ina jin gudawa da Faransanci? Ban sani ba, amma dai bari na ɗaga hannuna sama, ƙila za su gane. Wani dogon mutum ne ya shigo station ɗin, ban ga fuskarsa ba, amma yana sanye da jamfa farare. Allah ka sa taimako na ya zo yi, tunda da alama baƙin fata ne. Umma, gyara za ki yi? Umma Bilki ta yi saurin sake matras da take ƙoƙarin ɗagawa, ta juyo ta kalli Nabila ta ce, Kyankyaso, kyankyaso na gani ya shige gado, shine nake dubawa. Umma, kyankyaso? Ni kan ba da ni ba, bari in kira Fadila. Ta fice daga ɗakin da gudu. Umma Bilki ta ja nauyin numfashi, sannan ta yi saurin ƙarasa jawo jakar da ke ƙasan gadon. Kafin yaran su shigo, gara ta gama abin da za ta yi. Ta ciro wani ƙullin ɗankwali daga cikin jakar ta saka shi a jakar kayanta da ta shirya. Dama Alhaji ya bata kwana 3. Kaduna za ta je, za a yi wa mahaifiyarta aiki a can. Idan ta canja dalolin da ta sata a can, ba za a taɓa tracing ɗinsu ba. Kafin Fadila ta shigo ɗakin ma ta gama haɗa komai. Da ta gama ta shiga sashen sauran matan ta musu sallama. Anti Rafi'a ce kawai bata gida a lokacin. Tsaf ta sani Alhaji ba zai taɓa zargin ta ba, domin mutum uku ne aka yi wa shaida da hannun ɓera a gidan. Abdullahi da ke ɗan taɓa shaye-shaye, sai Abbas ɗin Ummi, sai kuma ita kanta Ummin, duk da nata satan yawanci na kayan abinci ne. Yadda bata haifi ɗa namiji ba, gara ta yagi rabonta tun yanzu. Idan Alhaji ya mutu yanzu, Mama da Ummi ne za su kwashe gadon tunda su ne masu 'ya'ya da yawa. Allah ne ya taimake ta, jiya ta yi mantuwa a ɗakin Alhajin. Ɗan kunnen gwal ɗinta da ta cire ta manta a saman dresser ɗinsa, ta je ɗaukowa. Idan bata je ta ɗauko ba kuwa har Ummi ta shiga ɗakin, tunda ita ce ta karɓi girki yau, shikenan gwal ɗinta sun tafi kenan. Tana shiga kuwa ta ci karo da closet ɗinsa a buɗe, da alama Alhajin mantawa yayi bai rufe ba. Jakar briefcase ɗinsa da ta gani ne ya ɗauke mata ido, ga jakar nan ita ma an cire lock ɗin an bar shi a buɗe. To wani irin mantuwa ne wannan? Gaskiya dai ba lafiya ta sa Alhaji fita ba. Tana buɗe jakar ta yi ido huɗu da damin daloli da ta nairori 'yan dubu-dubu. A wannan lokacin babu abin da ya zo ranta sai tunawa da ta yi cewa ita ce fa mai 'ya'ya mata biyu a gidan. A bar maganar Rafi'a tunda ita gidan arziki ta fito kuma tana da aikinta, ga kuma business ɗinta da ke tafiya. Gara na aje wasu Fadila abin da za su dafa idan aka ce yau babu babansu. Ginin da take a Kaduna take hangowa, wai har ta ƙarasa shi, har ma ta zuba 'yan haya a ciki. Ta buɗe ɗankwalinta ta kwashe daloli, ta bar bandir guda ɗaya da sauran kuɗin naira da ke ciki. Alhaji Kabiru Ubandoma ya ga tashin hankali a yammacin yau Laraba. Ga mutuwar 'ya, ga mutuwar aboki, ga kuma kuɗin mutane da bai gani ba. Ya sake karkaɗe briefcase amma babu kuɗi. Iya abin da ya samu shine bandir ɗin 1,000 guda uku wanda su ma ba cikakku ba ne, an zara a ciki, sai kuma bandir ɗin daloli wanda shi ma an zare zai kai 10 a ciki. Wani irin musiba ne wannan? Anya ba rasuwan Hasina ba ne ya taɓa shi yake ganin bibbiyu? Da safe yana tsaka da ƙirga kuɗin aka kira shi. Alhaji Saminu ne abokinsa kud da kud Allah ya masa rasuwa. Shekaran jiyan nan fa suka rabu da shi lafiya lafiya bayan ya damƙa masa amanar kuɗinsa ajiya zuwa watanni 3 da zai je a masa aiki a Germany. A birkice ya maida kuɗin cikin jaka ya ajiye jakar a closet, yana shirin rufewa wayarsa ta shiga ringing. Ya yi saurin ɗauka thinking that wani ne ke kira don ya masa bishara da cewa Alhaji Saminin bai rasu ba, amma sai ya sake jin wani mummunan saƙon. Ahmad ne a wayar ya sanar da shi rasuwan Hasina. Kwanan nan yake tunanin zai je ya duba ta, sai gashi har ta yi sallama da duniya bai ganta ba. Yaushe rabansa da Hasina? Yaushe rabansa da ya kira ta a waya ma ya tambayi jikinta? Sati 2 da suka wuce ita ta kira shi a waya take ce mishi tana son zuwa Najeriya, amma jikinta ba zai bari ta yi dogon tafiya ba. Ya mata alƙawarin zai zo da kansa ya duba ta, amma maganar gaskiya ya shafa'a da zancen. Yana da wasu 'ya'yan a gabansa, shi yasa yake mantawa da 'ya'yansa da ke ƙasar waje. Wannan yasa Sayyida ta ƙangare tana abin da ta ga dama. Ga namijin ma yana nan tuzuru ya ƙi aure. Dole ne ya gyara lamuransa, dole ne ya gyara wannan lamari.
Dole ne ya gyara wannan lamari. Amma yanzu babbar matsalar shine kuɗin marigayi Alhaji Saminu. Ya zauna daɓas a ƙasa, gumi na karyo masa. Zainabu, ya furta sunan Ummi. Tabbas kuwa ita ce ta amshi girki yau, kamar yadda al'adan gidan yake, duk wacce ke da girki ita ce ke da access da sashensa, domin ita za ta gyara shi, sannan idan ta yi girki ita za ta kawo ta shirya masa, sai dai idan da baƙi sai ta sa yara su kawo. Tabbas Zainabu ce, wato don yana ɗauke kai a 'yan canjinsa da take cirewa a aljihu, 'yan turaruka da agogo da take ɗaukewa lokaci zuwa lokaci, shine ta samu ƙarfin gwiwar ɗauke masa maƙudan kuɗaɗen nan. Idan aka canza dalolin nan zuwa kuɗin Najeriya za su kama kusan miliyan 35 fa. Yanzu kuɗin da aka bari ya tabbata idan aka canja su ba za su kai miliyan 5 ba. Kanshi ya yi wani mugun sarawa, hakan ya sa ya yi saurin riƙe kanshi da hannu bibbiyu, a hankali kuma ya fara maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba ne ya shigo ɗakin nasa ya same shi a haka, ga can mutane sun taru ana miƙa gaisuwa, amma tun da ya shigo ɗaki zai canja kaya ya maƙale ba a ga fitowarsa ba. Abba ya riƙo ɗan uwansa yana ƙoƙarin rarrashinsa, dan shi tunaninsa mutuwar Hasina ne ya taɓa shi. It was a shock to him lokacin da Ahmad ya kira shi ya ce Hasina ta warke, idan da hali ya zo tana buƙatarsa. Yana New York a lokacin, dama yana da niyyar da zaran ya gama aikin da ya kai shi zai wuce London ya je ya duba ta. Tunda ya tafi da su Faisal da Amir sau ɗaya ya sake zuwa London ɗin. Lokacin da ya kai mata yaran suka yi hutun sati 2 a wajenta. Duk da dai Hausan shi bai nuna ba, amma ya sani babu yadda za a ce Hasina ta warke. The last time da suka yi video call, ya ga ta masa wani fayau, Ahmad ke gaya masa cewa sai dai addu'a, amma yanzu har aman jini take yi. Zuwa lokacin ba ta iya yin komai sai dai a mata. Yanzu kuma sai ya ce masa ta warke, ta warke kamar yaya? Sake kiran Ahmad ɗin yayi yana tambayarsa ko Hasina ta mutu ne. Ahmad ya fashe masa da kuka a wayar, nan fa hankalinsa ya tashi. Wannan ne karo na farko da mutuwar wani ya jijjiga shi. Hasina ta tafi kenan? Ba shi da ilimi na addini sosai, amma iya abin da ya sani ya yi imani da akwai wuta akwai aljanna. Yana fata ƙarshen wahalar Hasina kenan. Akwai makabarta na musulmi, don haka babu amfanin mai da gawarta Najeriya. Shi da Ahmad ne kaɗai 'yan uwan marigayiya a wajen jana'izarta. Sauran abokan aiki ne da kuma 'yan uwa musulmai mazauna London. Umma Bilki na cikin mota sun kai Zaria, Anty Rafi'a ta kira ta tana faɗa mata rasuwan Hasina. Bayan sun yi wa juna ta'aziyya ta kashe wayarta gaba ɗaya. Ita fa idan ba ganin ta yi a Kaduna ba hankalinta ba zai taɓa kwantawa ba har sai ta je ta canja dalolin nan. Ta ma ci sa'a rasuwan nan zai kau da hankalin Alhaji daga satar da aka masa. Hasina ce ‘yarsa ta fari, tabbas mutuwan zai taɓa shi. Ko da ta isa gidan babban yayanta bata wani zauna ba, ta bazama neman yadda za ta canja kuɗaɗen nan. Tun kafin ta iso ta kira wani tsohon colleague ɗinta na wajen aiki a waya, kuma ya haɗa ta da wanda zai yi mata jagora a canja mata kuɗaɗen. Burinta shine da ta amshi kuɗaɗen nan ta zuba a gininta a ƙare mata shi cikin lokaci ƙanƙani. Sannan za ta sayi wani filin daban ta ajiye, sauran kuɗin za ta buɗe sabon banki ta ajiye su kafin ta sake waiwayan su. Tunda ta fita kuwa har dare bata je ta gaishe da mahaifiyarta da ke kwance a asibiti ba. Da ta dawo gida yayanta ya dinga faɗa cewa an ce ta zo, amma hajiyarsu ta ce bata saka ta a ido ba. Ta ƙwaƙulo wani ƙarya ta gaya masa, sannan ta ce da sassafe za ta je asibitin. Dr. Muhsin ne ya zo belin ɗina. Sai da aka kai ruwa rana da 'yan sandan akan visa ta ta ziyarar sati 6 ne ba ta aiki ba, babu dalilin da zai sa na yi aiki a ƙasar. Shegu munafukai algungumai, Mrs. Julie da sauran suka haɗu suka ce yaudarar su na yi, wai ban faɗa musu ba ni da working permit ba. Dr. Muhsin ya yi ta musayar yawu da polisawan nan, ni nawa ido sai kuma idan an tambaye ni na ba da amsa a fassara. Daga baya aka kawo report daga wajen likitan dabbobi. Report ya nuna cewa karnukan sun ci abin da bai dace da cikinsu ba ne, kamar allergy reaction ne ga abin da suka ci. Ƙarshe bayan an ja dogon lokaci aka ce za a bar ni na tafi da warning cewa ba zan sake kowane irin aiki ba. Sannan zan biya su Mrs. Julie kuɗin treatment ɗin karensu da aka yi. Ina jin kuɗin da aka kira na kifa kaina akan tebul ɗin detective ɗin na ce, "Wayyo ni Sahala, daga zuwa Paris sai asara ta hau ni. Ni kam kawai ku kai ni prison ɗin don bani da kuɗin da zan baku. Dr. Muhsin, ka faɗa musu bani da kuɗin nan." Na ɗago kaina ina kallon shi, ya yi murmushi. Sai yanzu na ga fuskarsa da kyau, yana da wushirya a tsakiyar haƙoransa na sama, sun masa kyau sosai. Fuskarsa irin smooth ɗin nan ne wanda ba sa fidda gemu ko saje. Iyaka ɗan siririn gashin baki yake da shi.
Baƙi ne sosai, ko ni da nake baƙa idan na matsa kusa da shi cewa za a yi ni baturiya ce. Sai dai gaskiya baƙinsa na ƙyalli, alaman jin daɗi da hutu. Dariya ma kake min? Allah na san Uncle Faruku ba zai taɓa biya min kuɗin nan ba. Hegu masu jajayen kunnuwa. Nawa ma na tara cikin kuɗin da suka biya ni? Kar ki damu, za a samu mafita. Lokacin da muka fito, motarsa na shiga ina hamdala a raina. Awa 3 da suka wuce polisawa suka tisa ƙeyata suka kawo ni nan. Kai, ‘yanci ni'ima ne. Har yanzu cikina bai daina kururuwa ba, damuwa ce tsantsa ta sa gudawan ya yi likimo. Muna fara tafiya, na tambaye shi ya aka yi ya san ina nan, ya ce mini Faisal da Amir ne suka zo suka same shi, wai Roberto yaron makociyar Mrs. Julie ne ya faɗa musu police sun tafi da dog walker ɗin Mrs. Julie. A raina na ce shegen yaro, wai dog walker. A'a, good chaser ne. Dr. Muhsin ya kawo ni har ƙofar gidanmu, na masa godiya zan sauka ya ce na tsaya. Me yasa kike aiki? Kuɗi nake nema. Ya ɗan yi shiru. Na sani tunani yake akan amsata, ko daga irin gidan da nake ka san babu matsalar kuɗi, to amma kuɗin ai ba nawa ba ne, shi mai kuɗin ba son zamana yake a gidan shi ba. Ya kuke da FK? Yayana ne. Yayanki na jini? Da ɗin yayana ne na ruwa? Yayi ƙaramar dariya. Sala, you are very funny Allah. Shi yasa kika hana ni sukuni tun ranar da muka fara haɗuwa. Ban san ya aka yi ba, ni ma na ɗan blushing. FK cousin ɗinki ne ko? Na gyaɗa masa kai. Da fatan idan na zo hira ba zai hana ni ba. Hira kuma? Ana zuwa hira a Paris ne? Ya sake yin wata dariyar. Gaskiya ba laifi, wushiryan na masa kyau. To ba ni namban ki mu dinga gaisawa. Na amshi wayar na saka masa namba ta. Na mishi godiya na shige ciki. Ganin yaran ba sa falo na haura sama na shiga ɗakin su wayan babu kowa. Na sako ƙasa sai na jiyo kamar shishshekar kuka a ta ɗakina. Amir da Faisal ne zaune a ƙasa. Faisal ya kwantar da Amir a cinyarsa, shine mai kukan. Me ya faru? Na tambaya cikin kaɗuwa. Momin mu ta mutu, she's dead. Ya sake fashewa da kuka. Mutuwar uwa akwai zafi, ko ni da ban taɓa ganin tawa ba, ina kewar rashin ta a kullum. Na rungume su duka tausayin su na shiga na. To waye ma ya faɗa musu mahaifiyarsu ta rasu? Ko dai Uncle Faruku ne? Daga baya na gane ashe a wayata suka gani, sun using wayata sun kira Uncle Faruku. Sannan da suka buɗe data shine suka gani a WhatsApp status ɗin wanda kusan kaf 'yan gidanmu sun ɗaura da rest in peace a ƙasa. Bayan na samu nutsuwa sai na kira Alhaji amma bai ɗauka ba. Na tura masa text da shi da Abba da Anty Rafi'a. Sauran matan na share su. Ni da yaran duka muka kwanta a ɗakina, abinci ma kasa ci suka yi, gara Amir ya ɗan taɓa ƙwai da na soya masa, Faisal kuma tea kawai ya sha. Ban ma yi hiran abin da ya faru ba, na bige da yi musu labarin rayuwata. Amir ya dinga dariya, Faisal ma daga baya ya ɗan dara. Shi da yake ya fi wayo mutuwar ta fi jijjiga shi. Sai da muka kwanta na ji wayata tana ringing. Mr. Dodo na gani ɓaro-ɓaro a jikin screen ɗin. I told you to stay out of trouble. Na yi shiru ina sauraron shi, ya gama balbalinsa ban tanka masa ba. Da ya gama na ce masa yi haƙuri, sai a sannan ya sassauta murya ya ce, za ta kuma dawowa ba. Tausayinsa ya kama ni, na ce masa addu'a za mu yi mata. Ya ce min zai turo wata matar abokinsa Mrs. Rita Kumalo gobe, wai na shirya ni da yaran za mu taho London. London? Na faɗa da ƙarfi, ba na son shirme. Oh, yi haƙuri. Nan na yi shiru ina sauraron bayanansa. Like da gaske daga Paris zan wuce London? Allah mai iko, gaskiya na taki sa'a. Bayan mun gama waya, Faisal ya tambaye ni abin da uncle ɗinsa ya ce. Ashe bai yi bacci ba, na gaya masa komai. Ya ce min ya san Mrs. Kumalo, Uncle Faruku yakan kai su gidanta duk lokacin da zai tafiya mai jimawa. Bacci rabi da rabi na yi, ni kan alkhairi kan alkhairi. Washe gari sai ga Dr. Muhsin, jiya da ya kira ni, na faɗa masa batun rasuwan Anty Hasina. Ya zo tare da wata yarinya 'yar shekara 6, kyakkyawa da ita irin yaran nan da zaka gansu tsaka-tsakiya, su ba kalar Turawa ba, su kuma ba baƙaƙe irin Black American ɗin nan ba. Ya introducing mana ita a matsayin 'yarsa Aisha Ihsan. Yarinyar tana jin Hausa amma ba ta iya mayarwa. Na tambaye shi ina mamanta, ya ce ba sa tare. Ban yi binciken ƙwaƙwaf ba don na san ba lallai ya faɗa mini ba, musamman a gaban su Faisal. Na faɗa masa za mu tafi London yau, ya yi mana addu'ar sauka lafiya. Ba su jima ba ya wuce, ni kuma na kama haɗa jaka. Kusan ƙarfe 10 na safe sai ga Mrs. Kumalo, daga turancinta za ka san 'yar South Africa ce ko kuma 'yar Kenya. Muka kulle gida, muka shige motarta sai airport. Wannan karon da muka shiga jirgi ban ji tsoro ba kamar shigana na fari.
Tare muka tafi da Mrs. Kumalo, ita ma ashe za ta je London ɗin duba 'yarta da ke karatu a can ne. Muna isa shi ya zo ya ɗauke mu a airport. Ina haɗa ido da shi ya watsa min wani kallo. To uban wa ya faɗa mishi labarin abin da ya faru? Na san dai su Faisal ba su faɗa ba. To ko kuma detective ɗin nan ne ya kira shi? Lokacin da muka isa gida, yaran suka ga babansu, nan suka rungume shi suka fara kuka suna kiran sunan mominsu. Ni dai, ni da gogon ko kallon kirki ban samu a wajensa ba. Ya ɗan rame kaɗan, idanunsa sun firfito alaman ya yi kuka. Dama Uncle Faruku zai iya yin kuka? Cap! Ni na ɗauka zuciyarsa ta ƙarfe ce. Wallahi ko hutawa ba mu yi ba aka kai mu makabartan. Da farko na ji abin bambara ƙwai. Amma da muka shiga sai na ji wani sanyi da nutsuwa ya shige ni. Lokacin da muka tsaya muna yin addu'a a daidai kabarin Hasina, sai na ji ina ma a ce ni ma na san inda aka binne nawa iyayen. Hawaye ya cika mini idanu. Ni ma fa iyayena sun jima suna kwance a waje irin wannan. Wani lokaci idan matan Alhaji suka min wani abu sai na ji ina ma iyayena na da rai, ina ma ni ma ina da mahaifiyar da za ta min gata ta bani kulawa yadda ya dace. Kaka bata rage ni da komai ba, amma duk da kusancinmu akwai abubuwan da ba za ta iya yi min su ba saboda uwa kaɗai ke wannan. Nakan ɗauki hankalina daga tunani irin wannan, amma sometimes it hurts kaga ana yi maka wasu abubuwan wanda da kana da iyaye a raye ba za a iya yi maka su ba. Gaskiya iyaye gata ne. Da muka gama addu'a aka maida mu gida. Da muka dawo duk wani ɗokina na zuwa London ɗin sai ya zama babu shi. Na kwanta a ɗakin da aka bani ina tunanin rayuwata. Washe gari Yaya Yusuf ya kira ni yana faɗa min cewa an janye yajin aiki, wai yaushe zan dawo. Tambayar ta tsaya mini a rai. Yanzu duk kurina da cika bakina dole sai na koma Najeriya? Gaskiya ya kamata na yi wani abu. Kwanan mu 4 a London muka dawo. Ni da shi ne kawai banda yaran. Yaran sai an kwana 2 za su dawo. Bana tunanin ma za su so dawowan. Surely gidan Uncle Faruku ya fi nasu girma da kyau. Akwai komai na jin daɗin rayuwa a wajen, amma a takure suke. Shi gaba ɗaya a yadda na lura da shi ba shi da yarda. Hatta direba da ke kai yaran makaranta mace ce. Duk girman gidansa baya son kawo ma'aikata. Ni na rasa shi wani irin mutum ne. Mutum ya ta ɓoye kansa sai ka ce dodo. Ai dodo ke zama a jeji cikin kogo baya son mutane su gan shi. Na lura ko a gida yake sai dai ya ɓoye kansa a ɗaki ko a ɗakin da yake zane. Wannan karan ni da shi ne zaune kusa da juna. Ina kallon fuskarsa, shi kuma yana karanta littafi. Zuciyata ta dinga raya min akan na tambaye shi ko zai iya bari na yi karatu a Paris. Uncle FK bai kula ni ba. Uncle FK na ce ba? Ya saukar da littafin ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "What?" Ina neman alfarma ne, wallahi ba na son komawa gida. So nake na zauna na yi karatuna a Paris ko kuma a London, duk inda ƙarfinka zai iya. Kai ko scholarship ne ma ka nema min. Allah karatu a Najeriya sai ka tsufa kafin ka gama. Balle ni da nake da burin zama professor. Ya juyo ya kalle ni ya ce, "And?" Allah ko ka auri Amal ba zan takura muku ba. In fact ba zan zauna tare da ku ba Allah. Ya shiru yana tunani kafin ya ce, "Aure na da Amal, wace ce Amal?" Kutumelesi, ana shirin auren nasu ya ce bai san Amal ba? Lallai a gaishe da Uncle Faruku. Na amsa masa, Fatima Amal, ‘yar abbanmu Abdulkarim, wannan ‘yar lukutar ‘yar tasan nan. Na ƙarasa maganar ina tura baki. Ban san me yasa idan na auna Uncle Faruku na auna Amal sai na ga kamar ba su dace ba. Ban san me yasa idan na tuna za su yi aure nake jin ƙirjina yana wani cunkusewa ba. To ina ruwana da matar da zai aura? Ƙila dan ba ma shiri da Amal ɗin ne, ko kuma dan abin da yayanta ya min. Allah ka yafe ni, amma da Amal da Hanifa duk bana so su auri mutum mai kuɗi, har da cewa ni ban dace da Affan ba. Kar su damu, ni ma zan yi karatu a ƙasar waje duk rintsi. A ina kika ji maganar nan? Ya katse min tunani. Na fara rarraba idanu. Kar dai ba a faɗa masa ba. Yadda ya yi da ido kam da alama bai san da zancen ba. Wayyo ni Sahala magulmaciya. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.